السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul baqara. Shin ya halatta a ce mata suratul baqara ko ya halatta a ce mata al-baqara kadai, ka ce qira'atul baqara, qira'atu suratul baqara, ya halatta ko bai halatta ba? Imam al-Bukhari ya yi babi akai, babin da ke nuna cewa shin a iya cewa suratul baqara, suratu ali Imran, suratul nisa ila akhirih ko ba za a ce ba? Sai yi shiru da alamar tambaya, dan hadisin da zai kawo in ka karanta kai kuma kai istinbati da kanka. Dan waɗansu malamai suna ganin ba za ka ce suratul baqara ba, waɗansu kuma suna ganin a za ka ce suratul baqara amma ka ce al-baqara ne kadai ba za ka ce ba. Ba za ka ce ba qira'atul baqara, qira'atu ali Imran, qira'atu kaza wa kaza. Dole sai ka ce qira'atu suratul baqara, qira'atu suratu ali Imran, qira'atu suratu maryam. Amma ka ce qira'atu maryam, qira'atu luqman, suka ce ba za ka ce ba. To amma yadda nassi na hadisi ya nuna duka ya halatta guda biyu, qira'atu suratul baqara, qira'atul baqara, qira'atu suratu ali Imran, qira'atu ali Imran, duk abin da ka faɗa yayi cikin biyu, dan kowanne nassi ya tabbata. An fahimta ko? Domin ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka karanta wani abu na alqur'ani a cikin dakunan ku, kar ku mayar da su kamar kaburbura. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul baqara. Sai manzo Allah ya ce suratul baqara, kaga sai ce mata sura. Kuma ya tabbata cikin wani hadisin daban ya ce ta'allamul baqara, ku koyi al-baqara, bai ce ba sura din. Fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Yace ku koyi suratul baqara, ku koyi al-baqara, ya ce domin koyanta da iyata albarka ne, barinta ba tare da an koyi ta ba hasara ne. Yace yan zaman kashe wando ba za su iya haddace suratul baqara ba. Batala kaga manzo Allah sai ya sa mata al-baqara, bai ce suratul baqara ba. Da haka da suratul baqara sura ce mai matuƙar falala, tana cikin surorin da ake kira at-tiwal. Dama malamai sun kasa surorin alqur'ani zuwa gida huɗu. Kashi na farko as-sab'u tiwal, kashi na biyu al-mi'un, kashi na uku al-mathani, kashi na huɗu al-mufassal. Abinda ake kira at-tiwal surorin da suka tsara ko waɗanne tsawo: suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, suratul ma'ida, suratul an'am, suratul a'raf, guda shida kenan. Cikon na bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da al'anfal da tauba bi musabati sura wahida li'adami wujud al-basmalati bainahuma, saboda ba basmala tsakanin su kamar sura ɗaya. Waɗansu malamai suka tsallake su suka ɗauko suratul Yunus ita ce cikon ta bakwai. Wannan zancen shi yafi inganci cewa suratul Yunus ita ce ta bakwai ɗin. Waɗannan ana kiran su as-sab'u tiwal. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullah dan Abbas, dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anarsa ya zama malami. Man akhadha sab'a tiwal fa huwa habrun, ko kace habrun ko kace hibrun, duk ma'anar su ɗaya, ana nufin malami masani. Ma'ana mutumin da duk ya iya karanta su daidai kuma ya ƙoƙarin fahimtar ma'anar su yana aiki da shi, to ya zama malami. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kashi na biyu su ne al-mi'un. Al-mi'un dukkan ayar da dukkan surar da adadin ayoyinta ya ɗara 100 amma kuma ya wuce 100 amma bai kai tsawon waɗannan guda bakwai ɗin ba, sai ake kira su almi'un. Daga nan sai almasani, waɗanda suke dab da 100, 80 da wani abu, 90 da wani abu, amma ba su kai 100 ba, ana kiran su masani saboda yawan maimaita karatun su. Daga nan sai almufassal. Almufassal shine tun daga suratul hujurat zuwa min aljinnati wan nas. To su ma malamai sun kasa su gida uku: akwai tiwalul mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai qisarul mufassal. To ko waɗanne suna da wata miza a cikin ulumul qur'an, domin farkon abin da ya fara sauka cikin qur'ani, kamar yadda hadisin ummu na Aisha ya nuna, su ne wato ainihin al-mufassal. Farkon abin da Allah ya fara saukarwa cikin alqur'ani al-mufassal. Ikra tana cikin mufassal, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, duk suna cikin me? Al-mufassal. Yace kuma tace a cikin su ba a ce ku yi sallah ba, ba a ce ku yi azumi ba, ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba, kawai abin da ake ambato wuta aljanna, wuta aljanna, dan tsoratarwa.
Dan a tattali zukatan kuɗin idan sun firgita sai a ce to ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, sannan kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. Inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya, ku yi sallah, ku daina sata, ku yi zakka, da mutane za su ce ba za mu daina ba. Amma sai aka yi ta kawo labarin wuta, labarin aljanna a cikin mufassal daga suratul hujurat zuwa ƙasa za ka yi ta ganin wannan labarin. Cikin suratul Rahman abin da za ka gani kenan, cikin idza waqa'atul waqi'a abin da za ka gani kenan, alhaqatu mal haqa abin da za ka gani kenan, idza sama'u shaqqat abin da za ka gani kenan, idza sama'u fatarat, idza shamsu kuwirat, da za ka yi ta ganin labarin. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa sawfa yuhasabu, can gurin fa sawfa yad'u subura, can kaza can kaza, duk maganar wuta, maganar aljanna. Har sai mutane sun razana, sun kuɗaitu da aljanna, sun tsoraci wuta, kamar sun yi tambaya ya za mu gujewa wutan nan? Ta ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina 419, ku daina damfara, ku daina ƙarya, ku daina ninkubarci da munafunci da hassara da kaza. Ya zan yi shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku ji tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Za a shiga aljanna kenan. To abin da can wurin kenan. Da haka suratul baqara tana cikin as-sab'ut tiwal, kuma shaytan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. In kaga an karanta suratul baqara a gida shaytanu ba su gudu ba, to bai karatun ne bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya amma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa. An fahimta ko? Da haka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu din. Ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa, akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. Eh, akwai manya-manyan hotuna, an zana hoton ka kasuwa an ajiye ka zazzare ido, kaga ka kira aljanu a gida. Ka kira aljanu a gida. Duk ba suratul baqara ba, sai ke qur'anin gaba ɗaya sai shaitan ya kama ta a gida. Dan kun gaito ko ana barin gida da kazanta, kazanta ma wurin matattarar aljanu ne. Aljanu suna buƙatar inda kazanta take, datti. To kaga nan gurin ma ai zaka mutum ya kira aljanu ke. Ko kuma ga ƙasar ƙasar na bulofin da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki, kaga duk aljanu za su zo gida. Ko kuma kullum abin da mutum zai buɗe satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci, ya kalli wannan tasha ya ga shekiyanci, ya kalli wannan tasha ya ga wasanni, ya kalli wannan ya ga kaza, abin da zai gani kenan, aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul baqara. Amma ka dan rage wannan in ka kasa, in ba za ka iya dana gaba ɗaya, ki dan rage in ma ba za ki iya gaba ɗaya. Ka ɗan rage ya kasance wato zikiri da hailala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100. To a hankali a hankali sai ga cewa al'amura sun rage. Amma duk yadda mutum ya iya karatu, duk yadda ya karanta, in dai akwai abin da ke jawo aljanu na gidan, to kuma ba abin da zai hana su. An fahimta ko? To Allah shi ke. Sai Allah ce mai mu karanta ko da ayoyi kaɗan ne mu buɗe ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta su su ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su, su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wadda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa alif lam mim, ya ku larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan alqur'ani ko kasa kawowa, ku sani fa an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaren. Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku gina wani zance Wanda cikin hikima zai kai kamar Alqur'ani, cikin bayanin hukunce hukunce kamar Alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar Alqur'ani, ba za ku iya ba. Da haka dai ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Zalika suna ne na ishara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce haza, amma da nesa sai a ce zalika. Waɗansu daga cikin salaf suka ce zalika daidai yake da haza, ai ana nufin hazal kitab, wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke masu takawa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, zalika yana nan a matsayinsa zalikal kitabu, wancan littafi da kuke ji da gani, amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi, yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga shi can kololuwa. Zalika kitab, littafin can da kuke hangowa daga nasar alqur'ani, la riba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji. Hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa, shiriya ne shi alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ki ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anar datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka ji ka karɓa, ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba ne, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne ba, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba ne ba, a faɗa ma gaskiya a ji ka ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu tawfiki na Ubangiji. Da haka Allah ce wa amma samudu fahadainahum amma fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahum, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Me ya rage? Fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai suka zaɓi makanta bisa ga shirya. Sun gane gaskiya amma suka zaɓi ɓata, suka ƙyale gaskiyar bisa ganganci, ba wai don ba su fahimta ba. To kaga annan shiriya da ma'anar bayani ne. Dan haka a nan gurin alqur'ani mai girma shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mu'minai, ga waɗanda suke masu takawa. An fahimta ko? Da haka Allah ce
Ko da haka Allah ce qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa ne, wato waraka ne. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da ghaib. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗanarsa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannu ka ji motsinsa. Ya zama gaibu ke. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Nuna salata kuma suke tsaye.
Ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne, baka jin sautinsa, baka jin ƙanshinsa ko warinsa, baka ɗanɗanarsa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaƙi ne, baka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalinsa al-ghaib ne, daga gaba ya ghaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi taukidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan mazirci. Allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gan shi. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amurra da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zame mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwarsu ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwarsu, sai muka yadda akwai su. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi kenan. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah, sai dai ce suna tsayar da sallah.
Ba kuma inda ya ce yi sallah, sai dai ce tsayar da sallah. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina lil ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil. Dukkan sai an yi magana iqamatu sala, domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukunanta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu sala. Ka yi ta a lokacin da kai daje. Yace in ka ji an ce almusallina, ya ce to ba a maganan mummune kenan. Fa wailul lil musallina allazina hum an salatihim sahuna kenan. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamus salata ko kaza ko kaza ko kaza, dole sai lafazin iqama din ya. Allazina min bil ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi. Wace irin ciyarwa? Waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a'a, ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila. Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta shiga ciki. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbas din cewa lahira za ta. Abin da aka saukar ga manzon Allah shine alqur'ani, abin da aka saukar kafin su sauran littattafai, at-taura, Linjila, zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine didd al awwal, abin da ba na farko ba sai a ce masa mai al akhir. To shine suka ce al akhirah a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah ce tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka walladina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe addar a nan dan ka je can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'ti wa kullu yajuzu hasfuhu wa fi nati yaqil. Jazakallahu khair. Nasan ma da cin alfiya ne wancan malami. Wa fi nati yaqil wa ma min al man'ut wan na'ti wa kullu yajuzu hasfuhu wa fi nati yaqil. Wato da na'ti da man'ut, duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo da rabi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan suke kan shirya daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabota. Allah sa mu cikin su. Lafazin alfala, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro, shine alfala. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ko shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljannar ka, ka tsayar da mu daga wutar ka. Ina ganin ana ya kamata mu dakata tun da yau karan fari ne. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Sannan kuma sanan da ɗauko da shi ban sani ba kila.